إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da falalarsa ya ƙaddara mana ganin wannan rana ta Litinin, 23 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 29 ga watan bakwai, shekara ta 2024 miladiya. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Ribi, inda a duk rana irin ta yau Litinin muke gabatar da darasi a cikin littafin nan mai albarka, littafin Muwadda, wanda babban malamin nan Imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Qur'an. Makon da ya gabata mun aje karatu a ƙarshen hadisi na 488. Na haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 489, farkon babi na za mu tashi farkon babi na bakwai a cikin Kitabul Qur'an. Babu ma ja'a fi dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan babi shi kuma zai magana dangane da abin da ya shafi ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, zikiri kenan. Shi zikiri malamai suna kasa shi gida biyu. Akwai azzikiru bil lisan, zikiri wanda ake yi da harshe. Sannan akwai ambatan Allah bil jiwari, da gabbai. Shine duk lokacin da mutum ya aikata wani abu wanda Allah ya ce a yi, zikiri ne. Duk lokacin da mutum ya bar wani saɓon Allah wanda Allah ya hana, shi ma ya yi zikiri. Amma galibi idan an yi itilaƙin zikiri, to ana nufin zikiri wanda ake yi da harshe. To wannan babi shi kuma zai yi magana akan wannan zikirin ne. Idan mun lura, za mu ga Imam Malik ya kawo shi a cikin Kitabul Qur'an, sannan kuma ya kawo shi bayan ya gama tattaunawa akan Alƙur'ani. Wannan kawo saboda shi kansa karatun Alƙur'anin nau'i ne na zikiri, shine ma afdalu zikir, shine zikirin da yafi kowane zikiri falala. Albaji a cikin Muntaka, sharhin da ya littafin Muwadda, ya ambaci cewa zikirorin nan kala biyu ne, kamar yadda muka yi bayani, zikiri na harshe. To zikiri na harshen kuma ya ce ya kasu gida biyu: akwai zikiri wanda yake wajibi, akwai zikiri wanda yake mustahabbi. Zikirin da yake wajibi, ya ce shi ne karatun Fatiha a cikin sallah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha a sallarsa ba. Ashe kenan karatun Alqur'ani shi ma nau'i ne na zikiri. Haka wannan babin zai magana akan Abin da ya shafi zikiri, ambatan Allah kenan mai girma da ɗaukaka. Malam ya ce haddasani Yahya an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakar an Abi Salihin As-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kanat lahu adala ashri riqabin wa kutiba lahu mi'atu hasanatin wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kana lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu zalika hatta yumsiya wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min zalika. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin a wurin malaminsa Sumai, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Abu Salihin As-Sammani an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Sayyidina Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zikirin kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'anarsa shine la ilaha illallah, ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Anan mutum yana kore ma Allah shirka, yana kore ma Allah abukan tarayya. Allah bai da ɗa, bai da mata, bai da wa, bai da uba, bai da kaka, bai da ɗa, bai da jika, bai da abkini, bai da tsara, bai da ƙani. Allah bai da kowa, shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu. Sannan Allah ta'ala kuma mutum yana tabbatar da bauta ga Allah ta'ala shi kaɗai, domin al'ilah tana nufin al-ma'bud, abin bauta. Da haka idan ya ce la ilaha, yana cewa babu wani abu wanda ya cancanci a bauta masa, mutum ne ko aljani ko dutse ko icce ko wata dabba ko wani tsuntsu ko ruwa, sama da ƙasa, ba wani abu wanda ya cancanci a bauta masa bautar ta zama gaskiya illallahu, sai Allah. Mun sani malaman aƙida suna cewa a cikin wannan jumla la ilaha illallah akwai annafiyu, akwai at-tathbit, akwai korewa, akwai tabbatarwa. Kore ma duk wani wanda ba Allah cancantar ya zama abin bauta, sannan tabbatar da bautan nan ga Allah shi kadai. Wahdahu, Allah shi kadai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi. Allah shine mai mulki a nan duniya, shine mai mulki a gobe kiyama, shine mai jujjuya al'amuran duniya. Duk abin da ke cikin duniya mallakarsa ne, bayinsa ne kuma, da haka shine mai mulki a kansu. Abin da ya so shi yake faruwa, abin da Allah bai so baya faruwa. To haka ma idan an tafi kiyama, Allah shine dai mai mulki, shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Walahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya cancanci a gode masa saboda ya ma ɗan adam ni'imomi masu tarin yawa, wanda idan da ɗan adam zai tsaya ƙididdige su, to har duniya ta naɗe bai iya ƙididdige iya ni'imomin da Allah ta'ala ya masa.
Ni'imomin nan kuma kullun sabuntuwa suke yi. Ni'imomin Allah akan bawansa ba sa karewa sai bawansa ya bar duniya. Ko ya bar duniya din ma, in Allah ya sa ya dace, zai ci gaba da samun kansa ne cikin ni'imomin Ubangiji ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan Allah mai iko ne akan komai. To manzon Allah ya ce wanda ya faɗi wannan zikirin mi'atu menene fi yawmin mi'ata marra, ya faɗa sau 100 a yini, sau 100 a yini. To cewa ya faɗa sau 100, malamai suna tattaunawa lokaci guda mutawaliyatin a jere, koko a ranar da ya ƙulla sau 100. Ƙila da safe ya 10, in an jima ya ƙara yin 10, bayan wani lokaci ya 20, ya dai samu ya haɗa a 100 a rana. Koko zama guda ake so ya kama yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai yayi kafa 100. Malamai suka ce duka biyun zai iya ɗaukar haka, amma al-afdalu, abin da yafi falala, shine mutum yayi su zama guda kuma a jere. Sannan cewa fi yaumin, a cikin yini, wannan ya nuna idan yayi da safe yayi, in yayi da azhar yayi, in yayi bayan la'asar yayi, domin yana ɗaukar yini wannan. To amma malamai suka ce farkon yinin shine yafi falala, saboda siyaƙin hadisin da za mu gani nan gaba. Sannan kuma akwai ruwaya ma wadda ta zo cewa in ya faɗi wannan zikirin da asuba. Da haka waɗansu malamai suna sanya cikin azkarul masa wasiba, zikirorin yammaci da kuma na safiya. To manzon Allah ya ce wanda yayi a yini sau 100, kanan lahu adala ashar riqabin, yana da sakamako a wurin Allah kwatankwacin ya'yan tabawa 10, bayi guda 10. A hadisi manzon Allah ya ce duk wanda ya yanta bawa ɗaya, to shi ma Allah zai yantar da shi daga wutar jahannama. Hannun bawan nan da ya yanta zai fanshi hannunsa gobe kiyama. Kafar bawa ta fanshi kafarsa, kowace gaba ta jikin bawan nan za ta fanshi gaban jikinsa daga wutar jahannama zuwa aljanna. To ina ga a ce mutum ya yanta bayi ɗaya ɗaya har guda 10? Kun ga falalar ba ai karama ba ce ba. Bayan wannan, wa kutiban lahu mi'atu hasanatin, za a rubuta masa hasana guda 100, za a rubuta mai kyakkyawa lada kenan har guda 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, a kankare mai zunubai guda 100. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan, sannan wannan zikiri da ya kafa 100 zai zama masa kariya daga cutarwar shaidani. Sai ya ce yawmahu zalika, a wannan yinin nasa, hatta yumsiya, har ya yammaci. Kaga cewa har ya yammaci yawna da safe kenan ya karanta. Da haka malamai suka ce abin da ya falala shine a karanta shi da safe bayan sallar asuba. To idan mutum ya karanta shi bayan sallar asuba har zuwa yammaci, yana cikin kariyar Allah daga sharrin shedan. Wani lafazi ya ga in ya karanta kuma da yammacin nan, shi kuma cikin daren nan zai samu kariyar Allah daga shedan har zuwa asubahi. Walam ya'ti ahadin bi afdala mimma jaa bihi. Manzo Allah ya ce ba za a samu wani wanda zai zo da wani aiki wanda ya fi aikin sa falala ba, illa ahadun amila aksara min zalika, sai fa mutumin da ya fiye da haka, sai fa mutumin da ya fiye da 100 ɗin kenan. Nan cewa sai fa mutumin da ya fi fiye da haka, malamai sun mai fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da sai mutumin da ya zo da ai illa ahadun amila aksara min dalika, sai wanda ya aikata fiye da haka, shine yayi wannan zikirin sai kuma yayi wani daban. Kaga ya ɗara wanda yayi wannan ya tsaya shi kaɗai ba. Mun gane? Ma'ana yayi wannan zikirin sai kuma ya zo da wani aiki na lada ƙari akan wannan zikirin.
Kaga shi ya yi fiye da wannan zikirin kenan. Da haka zai ɗara wanda ya tsaya ga wannan zikirin shi kaɗai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin yayi wannan zikirin kafa 100, to kuma sai ya wuce 100 ɗin, ya yi 110 ko 120. To wanda suka fassara shi a haka ya nuna cewa wannan zikirin babu laifi ana iya wuce kafa 100 a cikinsa, domin galibi duk zikirin da manzon Allah ya karantar ba wanda ake wuce 100. Wannan ne aka buɗe ƙofar cewa mutum yana iya wuce 100 ɗin. Mun fahimta? To kun ga wannan zikirin yana da falala ƙwarai da gaske. Da haka duk wanda yake fama da matsala, musamman matsala ta shedanu, wanda yake fama da matsalar jinnu, to idan zai lazimci wannan zikirin kafa 100 safiya, kafa 100 yammaci, kullum yayi, to insha Allah ta'ala sai Allah ya bashi mafita daga wannan shedani. Wannan mujarrab, an jarraba. To ko ba a jarraba ma kuma nassi ya tabbatar da haka. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Qala wa haddathani an malikin an Sumai maula Abi Bakar an Abi Salih as-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huddat anhu khadayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Imam Malik ya karbo daga Sumai, ita kuma shi kuma Sumai maula Abi Bakar ya karbo daga Abi Salih as-Sammani an Abi Huraira ya karbo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, ya faɗa a yini sau 100, subhanallahi wa bihamdihi. Kaji shi minti nawa za ka yi ka faɗi sau 100? Na? Mai da yawa. Cikin minti 10, minti 10 ma yayi yawa. Kowace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, minti 10 kai 100. Wannan kawai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Ya faɗa haka fi yaumin, a rana sau 100. Manzon Allah ya ce huddat anhu khadayahu, za a kankare mai zunubansa. Nan zunubai ƙanana ake cewa, kamar da malamai kullum suke mana bayani. Wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da waɗannan ƙananan zunuban nashi sun kai girman teku, kumfan teku. Zabadil bahar, kumfan teku. Idan teku ya kada za ga ya kumfa saman ruwan. Idan ka hanko shi daga nesa za a gan shi da girma ƙwarai da gaske. Wannan kinaya ne na girman zunuban, komin yawan su kenan ake nufi. Allah ta'ala zai goge wa mutum subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Mun gane? To kaga wannan shi ma zikiri ne mai falala ƙwarai da gaske, sau 100. Sannan kun san shi zikiri ba kamar karatun Alkur'ani ba. Duk malamai sun haɗu shi zikiri ba sai an yi alwala ba. Duk malamai sun haɗu zikiri ba sai kana zaune ba. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Shi ana yin shi daga tsaye, ana yin shi daga zaune, ana yin shi daga kwance. Da haka daga bisa gadonka ma kana kwance zaka iya yi, kana zaune zaka iya yi, kana tafiya zaka iya yi, kina aikin ki a gida, shara ko sanwa ko wanke-wanke, zaki iya waɗannan zikirorin. Duk sun yi su. Kaga ibada ce mai sauƙi, sannan ga ɗimbin falala, ga lada mai tarin yawa. Allah ya sanya mu dace.
Qala wa haddathani an Malikin an Abi Ubayd maula Sulaiman ibn Abdul Malik an Ata ibn Yazid al-Laysi an Abi Hurairata annahu qala man sabbaha dubura kulli salatin salasan wa salasina wa kabbara salasan wa salasina wa hamida salasan wa salasina wa khatama al-mi'a bila ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ubayd Maula Suleiman ibn Abdul Malik, shi kuma ya karɓo daga Ada'u ibn Abi Rabah, Ada'u ibn Yazid Al-Laisi an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. A wannan ruwayar kun ga mawqufan annahu qala, cewa sayyidina Abu Huraira ya ce. Da haka ruwayar Maliku a cikin Muwatta ruwaya ce mawqufa. Mun fahimta? Amma al-Imam Muslim, Imam Muslim a cikin Sahih Muslim ya wassalata, ya sadar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hadisin ya inganta. Manzon Allah ya ce a man sabbaha dubura kulli salati salasan wa salasin, duk wanda ya tasbihi, ai qala subhanallah, ya ce subhanallah dubura kulli salatin, ƙarshen kowace sallah, ai aqiba kulli salatin, ƙarshen kowace sallah, zahiruhu fardan aw naflan, zahirin hadisin nafila ta shiga, farilla ta shiga ciki. Wa hamalahu aktharul ulama'i ala al-fardi, amma mafi yawan malamai sun tafi akan sallar farilla ake nufi, saboda akwai ruwayar Ka'ab ibn Ujra, shine ya ce kulli salatin maktubatin, kowace sallah ta farilla. Mun fahimta? Da haka wannan zikiri ana yin shi ne bayan sallar farilla. To mutum ya ce subhanallahi 33 wa kabbara salasan wa salasin, ya dawo ya kabbara, shine ya ce Allahu akbar salasan wa salasina 33, wa hamidallaha wa hamida salasan wa salasin, sannan ya ce alhamdulillah 33. Nawa kenan? 99, ɗari ba ɗaya. Wa katamal mi'a, to sai ya cika naɗarin nan bila ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat dhunubuhu walau kanat misla zabadil bahr. Sai ya cika naɗari da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya cika naɗari da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta mai zunubansa, shi ma koda sun kai girman teku, kumfan teku. Mun fahimta? Shi kaga wannan zikirin shi kuma ana yin shi ne bayan sallah ta farilla. Akwai ruwayar da ta zo subhanallahi farko, sai alhamdulillahi, sannan Allahu akbar ƙarshe. Amma kun ga a wannan ruwayar an ce subhanallahi 33, sai wa kabbara salasan wa salasin, Allahu akbar 33, sannan wahamida salasan wa salasin, sannan yayi alhamdulillah 33. Da haka malamai suka ce yadda aka yayi, amma dai ana so kullun subhanallah ya zama tushi aka fara.
Tsakanin Allahu akbar da alhamdulillah, duk wanda aka fara yi yayi. Mun gane? Sannan zahirin hadisin yana nuna cewa za ka yi subhanallahi sai ka yi 33, sannan sai ka ɗauki alhamdulillahi ko Allahu akbar sai ka yi 33, sannan sai ka ɗauki Allahu akbar ko alhamdulillahi kai 33. Daban-daban ake yin su. Waɗansu malamai sun ce hadisin zai iya ɗaukar ka haɗe su. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Sai kai 33. Idan aka raba, kowanne zai samu 33. So da yadda mutum ya yayi. Sannan na ɗarin a wannan lafazin sai aka ce ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai ruwayar da ta zo da cewa ya cike na ɗarin da Allahu akbar. Da aka sai ya zamanto subhanallahi yayi 33, alhamdulillahi yayi 33, Allahu akbar sai ya 34. Kaga an hada nawa kenan? 100. Al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, shi da ya zo hada hadisan guda biyu, da wannan mai la ilaha illallah da wancan mai Allahu akbar, sai ya ce a haɗe su. Allahu akbar ka yi 34, sannan ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai malamai suka mai da martani suka ce to ai in mutum ya haka kuma yanzu yayi 101, shi kuma manzon Allah 100 ya ce. Mun gane? Su waɗansu malamai da suka tashi haɗawa sai suka ce hadisan duka guda biyu lafiya launi. Abinda wannan ke nuna, wannan sallar in ka yi wannan, to wata sallar kuma sai kai wancan, wata sallar kuma sai kai wannan. Mun gane? Sannan mu sani akwai ruwaya wadda ta zo mai tasbihi da tahmidi da takbiri ahada ashara, kafa 11, subhanallahi 11, alhamdulillahi 11, Allahu akbar 11. In ka hada zai baka 33. Akwai wannan ruwaya. Akwai ruwaya da ta zo da goma goma, subhanallahi sau 10, alhamdulillahi sau 10, Allahu akbar sau 10. Akwai ruwaya da ta zo mai 15 biyar. Waɗannan ruwayoyin duka Zurƙani ya kawo su a cikin sharhin da yawa Muwaɗɗa, haka ma Ibn Abdulbarr an-Namari, haka wannan Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya kawo ruwayan da suka wani ana iya wannan, ana iya wannan. Shi ma malamai da suka tashi hada su sai suka ce yau in kayi wannan ko wannan sallar, in kayi wannan sallah ta gaba kuma sai kai wani lafazin, sallah ta gaba kuma sai kai wani. Wannan ya nuna duka kana aiki da hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da a ce kayi da nau'i guda ɗaya. Mun gane? Waɗannan zikirorin duka da muka karanta, da wancan na farko da wannan na biyu da wannan, duk kafa ɗari ɗari ne. Kaga mutum yana buƙatar lissafawa don ya gane nawa yayi. Su zikirori na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya karantar sun kasu kashi biyu. Akwai wanda an ƙayyade musu adadin da za a yi. To wanda aka ƙayyade adadin da za a yi ba a ƙari. Za ka tsaya daidai lambar da manzan Allah ya ce a yi. Da haka kamar wancan hadisi na farko da muka karanta a yau mai la ilaha illallah kafa 100, malamai suka ce ba a yin ƙasa da 100, amma babu laifi in an wuce 100 shi, saboda manzan Allah ya ba da dama ana iya wucewa. Hadisin mu na biyu, subhanallahi wa bihamdihi kafa 100, ba a wuce 100, ba a yin ƙasa da 100. Wannan hadisi na uku mai subhanallahi 33, in dai irin wannan zikirin za a yi, ba a wuce 100, ba a wuce 100, kuma ba a yin ƙasa da 100 in dai nufin kaka mai 33 uku ɗin.
Wanda ya wuce 100 ya yi kuskure, ya yi guluwi a addini, ya yi ba daidai ba. Har ma ɗan Fodiyo, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, a littafinsa Ihya'us Sunna, don ya nuna mana cewa kuskure ne mutum ya wuce 33 uku a tasbihin nan da tahmidin nan da takbirin nan, sai ya hakaito mana wata hikaya cewa an yi wani malami mai son addini, mai bautar Allah. Saboda tsananin bautar shi sai yake ganin 33 uku sun yi kaɗan, sai ya ci gaba da yin ɗari ɗari. Subhanallahi 100 yake yi, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100. Kaga maimakon 100 ɗaya, shi yana yin 300 uku. A tunaninsa hakan da yake daidai ne, domin shi ya ma wuce abin da aka ce a yi, kenan har gyara shi yake yi. To ɗan Fodiyo a hikayar yake cewa wannan malami ya kwanta bacci sai ya mafarkin ya mutu. Da ya mafarkin ya mutu, sai gashi an tada kiyama. Da aka tada kiyama, sai gashi ana raban lada, ana ba da sakamakon ayyuka. Sai ake cewa ina masu yin tasbihi da tahmidi da takbiri bayan sallar farilla su zo ga sakamakonsu. Kaga zai je can wurin, sai ya ruga ya je wurin. Mutane suka taru, mala'iku suna ta ba da sakamako. Wane wane, sai a ce ga sakamakonka. Wane wane, kai ma ga naka. Shi ya ji ba a kira shi ba. To sai yake cewa kila sai an gama ba ƙanana sannan su manya sai daga baya ke. Aka gama kira ba sunan shi. Sai ya matsa ya ce wa mala'ikan, ni ba a kira sunana ba. Mala'ika ya sake duba ya ce ya babu sunanka nan ciki. Ce ya ba sunana. Ce wai nan ka san ko sunayen suwa ne aka ce a ba sakamako? Ce a ce masu yin tasbihi ne bayan sallah. Ya ce ai ni ma ina yi. Ni saboda yin ma ba 33 uku ke ne, ɗari ɗari nake yi. Sai mala'ika ya ce to nan da ya babu sunanka, mu nan masu yin 33 uku aka ce a ba. Da kai da kake yin ɗari ɗari sai ka ce wajen wanda ya sa ka sai ya baka lada kenan. To ya sa shi? Kaga shi ya sa kan shi. To shi ko bai da lada da zai ba kan shi. To dan Fodiyo, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, ya ce sai ya farka a daidai wannan gabai. Kaga Allah ya taimaka. Dan kila da ana cewa to wannan ku kama shi. To ba kai ga cewa a kama shi din ba sai ya tashi. To kaga da yana farkawa ba sai ma an mai wa'azi ba, sai ya gane babu kyau, sai ya daina. Mun gane? Wannan shi ake ce ma guluwi a addini, wuce gona da iri a addini. Yanzu dan Allah kun ji wannan zikirorin, ba inda aka ce a tashi a ihu ko a tsalle ana rawa ana bugun ƙirji, ba inda aka ce. Kuma wannan dai Imam Malik ne yake ba da wannan karatun. Ka ce kai dan Malikiya ne, to ka ji yadda ake zikiri a Malikiya. Daga zaune, wannan bayan sallah aka ce. Aga bayan sallah ba sai ka hita waje ba. Ba inda aka ce a zo a sa wani kyalle a shimfiɗa. Ba ma zikirin ba ma jam'i ake yi ba, kowa ne ake cewa yi, man ƙala ake cewa. To wannan duk shi zai nuna maka zikiri irin na sunna. Don haka wanda yake kan irin waɗancan abubuwa da ake da sunan zikiri, wallahi ya tsaya ya karatun ta nutsu ya gane cewa wannan abin ba zikiri ba ne ba. Zikiri dai na Allah, zikiri na manzan Allah, kaji yadda ake yin shi. A jero isnadi a ce daga manzan Allah, manzan Allah ya ce kaza. Allah ya shirya da mu. Sannan abu na ƙarshe game da waɗannan hadisai, wajen ƙirgawar da menene mutum ya kamata ya ƙirga, malamai suna maganganu da hannuwa za a yi koko ya halatta mutum ya amfani da wani abin ƙirga don ya ƙirga. Abin da ke sunna, abin da ke aikin manzan Allah shine yana yin zikiri da hannuwansa.
Kuma hannun ma na dama banda na hagu. Kuma yana yi ne da kan 'yan yatsunsa, da kan yake kirgawa. Kasa wani sai ga yato yana shiga ciki yana hita haka. Shi da kan 'yan yatsu yake lissafin sa manzon Allah. Sannan kuma manzon Allah ya ce duk 'yan yatsun da ake tasbihi da su za su ba da shaida gobe kiyama cewa an ambaci Allah da su. To amma wasu malamai suna ganin babu laifi mutunan da ba zai iya kirgawa da 'yan yatsunsa ba ya yi amfani da wani abu na lissafi kamar carbi, kamar kawunta wadda wasu ke amfani da ita yanzu, ya yi amfani da su don sanin adadin abin da ya faɗa na tasbihin da yake. Amma malaman da suka ce wannan suna sa sharaɗin cewa ya ji cewa wannan carbin da yake ja ko wannan kawuntar da yake latsawa ba ta da alaƙa da addini. Kun gane, yana amfani da ita ne kawai don ya san lissafi, amma ita ba wani sha'air ne na addini ba. Idan kawai ya ɗauka carbin nan addini ne, mun ce ya ɗauka carbin addini ne, ya ji cewa wanda ya yi da carbi ila ya ɗara wanda ya yi da hannu lada, ko kuma jan carbin ma wani ɓangare ne na addini, to wannan suka ce ba daidai ba ne ba, kuskure. Amma yawo da carbi a hannu, kullum mutum da carbi a hannunsa, wannan ko ɗan Fodi a Ihya'u Sunna ya ce bid'a ne yin haka. Kaga mutum yana zaune ana labari kuma yana jin carbi, sai ka rasa to wai me yake. Kaga mutum da inda zai tafi da carbinsa ya ɗaura a hannu. Wannan ɗan Fodi ya ce wannan bid'a ne, ba daidai ba ne ba. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam. A haka kan yatsu haka. Ba yatsu biyar ba ne ba? Eh, subhanallah, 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 subhanallah. Wajen eh shine ce idan mutum zai iya mantawa sai ya samu carbi ko ya samu kawunta. Ka gane? Yayi in ya gama sai ya ɓoye abin shi. Babu laifi. Wasu malamai suna ganin hakan ba laifi. Amma in dai mutum zai iya lissafinsa da hannu, to yayi da hannun shi yafi dacewa. Qala wa haddathani an Malikin an Umarata ibn Sayyad an Sa'id ibn al-Musayyib annahu sami'ahu yaqulu fil baqiyati salihat innaha qawlul abdi Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Umara ibn Abdullahi ibn Sayyad, Umarata ibn Sayyad. Ko riƙe Sayyad ko? A Adabul Mufrad ne ma karanta labarinsa? Wa ya tuna shi? Sayyad. Akwai wani hatsabibin yaro da aka yi zamanin manzon Allah. Ibn Sayyad, eh. Kun tuna shi? Eh? Wani hatsabibin yaro wanda sahabbai da yawa sun ɗauka shi ne ba Dujal, saboda hatsabibancin shi. To wannan yaro ɗan Yahudawa ne asali, amma daga baya musulunta. To wannan Umara ɗin ɗanɗan shi ne. Shi Umara ɗin shine Umarata ibn Sayyad. Mun gane? To ya karɓo wannan hadisin an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, annahu sami'ahu, cewa ya ji shi ya ƙulu yana cewa fil baqiyatis salihat, game da al-baqiyatus salihat wanda Allah ta'ala ya ambace ta a suratul kahfi.
Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To menene albaqiyatu salihat? Sai shi Umaratan nan yake cewa ya ji Sa'id ibn Musayyib yana cewa albaqiyatu salihati innaha qaulul abd, shine mutum ya ce Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Sune albaqiyatu salihat. Ai kun ga Allah cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ko da dukiya da 'ya'ya kawa ce ta duniya. Saboda me? Karewa suke. Kuɗi karewa suke su bar mai kuɗin, ko kuma shi mai kuɗin ya ƙare ya bar kuɗin. Haka ma 'ya'ya. Da haka su ƙawa ne na duniya. Amma menene yake wanzuwa? Sai Allah ce wal baqiyatu salihat, amma abin da yake wanzaje khairun, shi yafi wannan alkhairi, wa khairul amala, kuma shine aiki mafi alkhairi. To me albaqiyatu salihat? Sai Sa'id ibn Musayyib ya jero waɗannan zikirorin ya ce su ne albaqiyatu salihat, innaha qaulul abdi Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Mun fahimta? Wannan shine qaulu aktharul ulama, mafi yawan malamai wajen fassara albaqiyatu salihati wannan suka faɗa, kamar Abdullahi dan Umar, kamar Ata'u ibn Abi Rabah, duk sun ambaci wannan wajen fassara albaqiyatu salihat. Akwai waɗansu maganganu na malamai, waɗansu malaman suna cewa sallolin nan biyar su ne albaqiyatu salihat. Waɗansu malamai suka ce duk wani aiki na alkhairi ya shiga ciki. Da haka waɗannan zikirorin suna daga cikin albaqiyatu salihat, suna daga cikin wanzazzun ayyuka. Wannan yana nuna mana falalar irin wannan zikirin. Mun gane shi ko wannan zikiri ne mutlaq, ba a ambaci lokacin da za a yi shi ba, ba a faɗi ko sau nawa za a yi ba. Da haka ko kafa nawa mutum ya yi a lokacin da duk mutum ya sami iko ya yi. Qala wa haddathani an Malikin an Ziyad ibn Abi Ziyad annahu qala qala Abu Darda'i ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa arfa'iha fi darajatikum wa azkaha inda malikikum wa khairin lakum min ita'iz dhahabi wal waraqi wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dhikrullahi ta'ala. Qala Ziyad ibn Abi Ziyad wa qala Abu Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal ma amila ibn Adam min amalin an jalahu min azabillahi min dhikrillahi. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ziyad Ibn Ziyad al-Makhzumi al-Madani, fiƙa ne wajen malaman hadisi, sannan kuma mutum ne mai yawan ibada, yana cikin tabi'ai, ya rasu shekara ta 135 bayan jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ziyad ibn Abi Ziyad, Imam Muslim ya rawaito hadisi da Imam Tirmidhi da Ibn Majah ta hanyarsa. Annahu qala, Ziyad ibn Abi Ziyad yake cewa qala Abu Darda'i, Abu Darda'i yana cewa, Abu Darda shi kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suna cewa Abu Darda sunan shi Amir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari, shine sunansa Abu Darda'i. Zaid, Amir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari as-sahabi al-jalil, babba ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Darda'i yake cewa ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, kuna so in faɗa muku mafi alkhairin ayyuka, mafi alkhairin ayyuka, Nan mafi alkhairi yana nufin afdaliha, mafi falala a cikin ayyuka. Wa arfa'iha fi darajatikum, mafi ɗaukakar darajarku, ay manazilukum fil janna, matsayinku a aljanna, aikin da zai ɗaga darajojinku a cikin aljanna. Wa azkaha inda malikikum, mafi tsarkakuwa a wajen Ubangijinku mamallakinku. Wa khairun lakum min ita'iz zahabi wal waraqi, aikin da shi yafi alkhairi sama da abaku zinariya da azurfa, abaku naira da dala. Wa khairun lakum, aikin da shi yafi alkhairi min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, sama da ku haɗu da abokan gabanku a filin yaƙi, kuna saran wuyanku suna saran wuyanku, jihadi kenan. Ka duba abubuwan da aka lissafa. Kuna so in faɗa muku mafi alkhairi a cikin ayyuka? Kuna so in faɗa muku aikin da ya fi ɗaga darajar ku a aljanna? Aikin da ya fi tsarki a wajen Allah? Aikin da ya fi alkhairi sama da a baku kuɗi? Aikin da shi ne aikin da ya fi jihadi, ku haɗu da abokan gaba a filin yaƙi, kuna sara suna sarar ku? Ƙalu bala, sai suka ce eh muna so Abu Darda ya faɗa mana. Ƙala sai ya ce zikirullahi, ba wani aiki ba ne ba, shine ambatan Allah, shine ambatan Allah. Kaga wannan yana nuna mana falalar zikiri. Mun fahimta? Wannan ruwayar ita ma ta Imam Malik mawqufa ce, domin za mu ga ta tsaya kan wa? Kan Abu Darda'i. Amma Imam Tirmidhi ya daga ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani yana cewa al-muradu bizikri huna az-zikrul kamil, wa huwa majtama'a fihi dhikrul lisani wal qalbi bishukri wastihdari azamatir rabb, wa hadha la ya'diluhu shay'un, wa fadlul jihadi wa ghayrihi inma huwa bin nisbati ila dhikril lisani al-mujarrad. Abinda Hafiz Ibn Hajar yake cewa zikirin da ake magana a nan da aka ce zikirul lahi ta'ala shine az-zikrul kamil, kammalallen zikiri. Me kammalallen zikiri? Wa huwa majtama'a fihi dhikrul lisani wal qalbi, shine zikirin da ya tattaro zikiri na harshe da na zuciya. Me zikirin zuciya? Shine godiya ga Allah, wastihdari azamatin rabb, da kuma bijiro da girman Ubangiji lokacin da mai zikirin yake zikiri. Kaga wani ai zai iya zuwa yana subhanallahi subhanallahi, amma zuciyar shi ba ta halarto da ma'anar wannan subhanallahi. Mutum zai zo yana Allahu akbar Allahu akbar, amma zuciyar shi ba ta hararo mashi girman Allah a lokacin. To wannan mutum ya zo yana cewa Allahu akbar da harshensa, sannan zuciyarsa kuma tana bijiro mai da cewa Allahu akbar ɗin nan da yake faɗa fa yana nufin duk duniya sama da ƙasa ba wani wanda ya kai girman Allah. Yana subhanallah, zuciya tana gaya mai cewa ma'anar abin da yake faɗa Allah tsarkakakke ne daga kowane irin tawaya. To zikirin da ya haɗu da irin wannan, Ibn Hajar ya ce shi ne zikirin da ake faɗa a nan. Irin wannan zikirin ya fi jihadi, ya fi duk abubuwan da aka lissafa ɗin nan. Mun gane? Wa qala al-Baji adh-dhikru bil lisan wal qalbi wa huwa zikruhu inda al-awamir bimtithaliha wal ma'asi bijtinabiha, wa dhikru al-lisan wajibun kal fatihati fi salati wal ihrami was salami wa shibhi dhalika, wa mandubun wa huwa sahirul adhkar. Shi kuma Baji yake cewa zikiri kala biyu ne, akwai zikirul lisan, akwai azzikru bil qalbi. Shi azzikru bil qalbi shine duk lokacin da mutum ya zo zai aikata wani aiki, ya ji cewa Allah ne ya sanya shi aikata wannan aikin, ya tuna cewa Allah ne ya ce ai wannan aikin.
In ya ji zai aikata wata banna, ya tuna cewa Allah ya hana wannan aikin, ya bari. Wannan shine zikirun bil qalbi, kamar yadda Baji shi ya faɗa. Zaka duk irin waɗannan zikirorin ake nufi. Da haka lokacin da mutum ya zauna yake zikiri, ana son ya zikirin nan da cikakkiyar natsuwa, ta yadda duk abin da yake faɗa da bakinsa, to zuciyarsa kuma tana halarto mai da abin da yake faɗa ɗin nan. Irin wannan zikirin shine yafi falala. Tare da cewa malamai suna cewa wanda ya zauna ma yana faɗar da harshe kuma ba za ka haramta mashi wannan abin da manzon Allah ya faɗa din ba. Qala Ziyad Ibn Ziyad, Ziyad Ibn Ziyad ya ce, wa qala Abu Abdurrahman, haka Abu Abdurrahman shine wa Mu'adh ibn Jabal, shi ma yana cewa ma amila ibn Adam, babu wani aiki da ɗan adam yake aikatawa an ja lahu min azabillahi, wanda ya fi kaiwa matuƙa wajen kuɓutar da shi ko tseratar da shi daga azabar Allah, min zikirin layi, sama da zikirin Allah. Haka Mu'azu ibn Jabal yake faɗa. Yace babu wani aiki wanda ya fi kaiwa matuƙa wajen kuɓutar da mutum daga azabar Allah kamar ambaton Allah. Wannan duka yana nuna mana muhimmanci da kuma falalar zikiri. Shi ya sanya Ibn Abdulbarr an-Namari yake cewa fada'iluz zikri kathiratun la yuhidu biha kitabun, wa hasbuka biqawlihi ta'ala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Ibn Abdulbarr ya ce wato a falalar zikiri in aka ce za a faɗe su, ya ce to baka da wani littafi wanda za a iya tattaro duka falalar zikiri a faɗa. Ce ba littafin. Ya ce kaɗai ya ishe ka ka gane falalar zikiri abin da Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, sai Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Kaga zikirin Allah ba abun wasa ba ne ba, za ka mu riƙe zikiri. قال وحدثني عن مالك عن نعيم ابن عبد الله المجمر عن علي ابن يحيى الزرقي عن أبيه عن رفاعة ابن رافع أنه قال كنا يوما نصلي وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من الركعة وقال سمع الله لمن حمده، قال رجل وراءه ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من المتكلم آنفا؟ فقال الرجل أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبهن أول. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir. Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir. Kun tuna shi ko? Tabi'i ne, shine mai turaren wuta. Mun sha yin maganarsa. Tabi'i ne, an ce duk masu ranar Juma'a yakan je masallacin Juma'a sai ya sa turaren wuta, sai masallaci ya ta kamshi, sai ake ce masa al-Mujmir. Shi ne Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir. An ce babansa shi ma haka ake masa, ana ce masa al-Mujmir shi ma. Sau duk sun yi wannan aiki. Yana daga cikin sigari tabi'ina, yana daga cikin ƙananan tabi'ai. An abihi, shi kuma ya karɓo daga wurin an Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir an Ali ibn Yahya az-Zuraqi an abihi, shi kuma ya karɓo wurin babansa an Rifa'ata ibn Rafi'in ibn Malik ibn Ajlan al-Ansari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, yana cikin waɗanda suka yi yaƙin Badar, afwan, yana cikin Badariyun. Rafi'ata ibn Rafi Albadar, yana cikin wanda suka yi yaƙin Badar. Ya rasu farko farkon kalifancin Sayyidina Muawiya. Babansa Rafi'u din yana cikin wanda suka yi wannan gatan da suna bai ake wannan Lailatul Aqaba, yana cikin su. Annahu qala, ya ce kunna yawman, wata rana, nusalli wara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwaya ta na sallan maghrib ce. Falamma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'su, yayin da manzon Allah ya dago da kansa daga ruku'u, min raka'ati, daga raka'a, wa qala, ya ce sami Allahu liman hamida, ce sami Allahu liman hamidahu. To yana fadar haka, qala rajulun, sai wani mutum ya ce, waye wannan mutumin? An ce shine Rifa'atu ibn Rafi, rawil hadis, shi wanda ya rawaito hadisi shine da kansa yake faɗar haka. Wannan mutumin sai yana ɗago kai sai ya ce hamdan kasiran, sai ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Sai ya zo da wannan zikirin. A ruwayan Nisa'i ya ƙara da mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. To yana faɗar haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ji. Da haka falan man sarafa, yayin da ya ƙara sallah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce manil mutakallimu alifan, wani ne ya magana nan dazun ya faɗi wannan? Faƙalar rajulu ana ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ni ne manzan Allah. Shi rifa'an shi ne ya ce ni ne ya manzan Allah. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce laqad ra'aytu bid'atan wa salasina, na ga mala'ika 30 da ɗoriya, yabtadirunaha, suna gaggawa, suna rige-rige tsakaninsu, ayyuhum yaktubuhunna awwalu, wane ne wanda zai fara rubuta ladar wannan aikin, saboda falalar wannan zikirin. A wata ruwa ya ce suna rige-rigen wane ne zai fara ɗagawa sama da aikin. Mun gane? A wannan ruwayar waye zai fara rubuta. Wannan ya nuna mana cewa bayan mala'iku masu rubuta ayyuka, to akwai waɗansu mala'ikun wanda su ma zai iya yiwuwa su rubuta aikin da mutum ya yi. Mun gane? To wannan zikiri daga wannan lokacin sai aka sanya shi cikin zikirorin da ake bayan an ɗago daga ruku'u. Da haka bayan an ɗago daga ruku'u ana cewa sami Allahu liman hamida, sai a ce rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Hanyoyi huɗu ake faɗar shi, duk wanda mutum ya faɗa yayi. To bayan ya ce rabbana wa lakal hamdu, sai ya kawo wannan zikirin hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. A wata ruwaya da aka faɗi wannan, mala'iku 30 da wani abu, a wata ruwaya wannan 33, su suka zo suna rige-rige, suna kokowa, kowa yana ƙoƙarin ya rubuta ladar wannan mai zikirin saboda falalar zikirin. Ashe kun ga ba zikiri ne wanda ya kamata a yi wasa da shi ba. Da haka duk wanda ya dago daga ruku, wannan yana daga cikin zikirorin da ake faɗa a wannan wurin. Duk da shi Imamu Malik yana ganin wannan baya daga cikin zikirorin da ake faɗa in an dago daga ruku, kamar da Albaji ya kawo, ya ce lam yara Malikun al'amala ala hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi wa kariha lil musalli an yaqulahu yuridu lam yaraha min al aqwal al mashru'a kat takbiri wa sami Allahu liman hamida. Shi Imam Malik yana ganin ba a faɗar wannan, har ma ya tafi akan cewa makaruhi ne mutum ya faɗi wannan a cikin sallah. Mun gane? To amma tunda ya tabbata a hadisi, babu laifi mutum ya iya yin wannan zikiri. Yana daga cikin zikirorin da ake yi bayan an ɗago daga ruku'u a cikin sallah. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abin da Imamuna Maliku ya tattara a cikin abin da ya shafi zikiri. To kun ga akwai zikirori da yawa wanda bai kawo ba, wanda hadisan kila ba su zo gare shi ba, ko kuma sun zo amma ba su inganta a wurin shi ba. Da haka idan an duba waɗansu littattafai na malamai, to za a samu ƙarin zikirori wanda ake yi, musamman zikirori wanda ake idan munasabar wani abu ta faru, kamar zikirorin safiya, zikirorin yammaci, zikirorin tafiya, cin abinci, zikirorin sa kaya, zikirorin cire kaya. Duk wani abu wanda mutum zai yi, za a ga akwai zikiri wanda aka raba da wannan aikin. Hatta shigowa masallacin nan da fita daga masallaci, duk akwai zikirorin da ake faɗa. To wannan idan mutum ya samu littafai wanda suka yi rubutu akan wannan, to zai samu ƙarin zikirori wanda ya kamata a ce muna kulawa da su, kamar littafin Hisnul Muslim, kamar littafin Al-Azkar na Imamun Nawawi, duk an kawo irin waɗannan zikirorin. Sannan zikirori suna da fa'ida ƙwarai da gaske. Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Jala'ul Afham ya ambaci fa'idar zikiri sama da 100, cewa yana da fa'ida kaza, yana da fa'ida kaza. Da haka ibada ce mai fa'ida ƙwarai da gaske, ga lada, ga ba mutum kariya daga shedanu na mutane da na aljannu, ga abubuwa da dama wanda ɗan adam zai iya samu ta hanyar yin zikirori. Sannan ku sani mutane sun kasu gida uku a game da zikiri, kamar yadda galibi dama mutane sukan kasu gida uku akan komai. Akwai masu guluwi a zikiri, akwai wanda suka wuce gona da iri a zikiri, wanda su zikirin da suke abin ma ya koma hauka, ya koma shirme. To kaga wannan sun yi guluwi cikin zikiri. Dan wani zikirin in kaga yadda ake yin shi, kai da ka kalla ka san ba zikiri ba ne ba, ka san wani abu ne daban ake. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya, ko cikin masu yin ne su, wallahi ya san wannan abun ba daidai ba ne ba, ya san ba daidai ba ne ba. Irin masu bugun ƙirji ɗin nan, wata rana sun zo, ina da akwai wani makwabci, akwai wani mutum dattijo ne haka. Sai matasan nan suka zo suka kama wannan zikirin. Ina zaune a waje suna ta yi. To shi sai ji ana kamar hayaniya haka, sai ya fito daga gida. To yana fitowa ya ɗan leƙa ya gansu, sai ya dawo sai ya ce min, waɗancan me suke yi ne? To ni kuma na ga su shi ma ba ahalin sunna ba ne ba, kada in ce ba zikiri suke ba, ya ce a zikiri suke. Sai dai mai kara da ce a zikiri suke yi ko. Sai da ya ce haba, wani irin zikiri kuwa? Zikiri ya kowa ya san zikiri. To kaga ko su masu yin waɗansu sun san wannan ba zikiri. To wannan su ne wanda suka wuce gona da iri a zikiri. Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya. Akwai kuma wanda gaskiya su sun yi sakaci da zikiri. Akwai wanda sun yi sakaci da zikiri. Wallahi wani a rana sai ka ga ambatan Allah shi bai da yawa. Ambatan Allah shi bai da yawa. Kila wani ba dan sallah ba yana Allahu akbar, Allahu akbar, a rana ba zai ambaci Allah ba. Wani ko sallah aka kare ana gamawa kamar ana korar shi, sai ga ya tashi ya fita, bai zauna yi azkar ɗin da ake ba. To kaga wannan shine wanda ya sakaci da ambatan Allah. To wanda ya tsaya tsaka-tsakiya shine wanda bai yi sakaci ba, bai kuma wuce gona da iri ba, sai ya tsaya tsakiya. Yana yin zikiri, amma yana yin zikirin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai zikiri, yana tsayawa kan inda manzon Allah ya tsaye da mutane a zikirinsa. To irin wannan na ake so musulmi ya samu shiga, Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. To a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi babin addu'a kuma. Imam Malik ya gama da zikiri, sai kuma abin da ya shafi addu'a, wanda ita ma addu'a nau'i ne na zikiri, kamar yadda muka ce Alƙur'ani ma nau'i ne na zikiri. Allah ta'ala ya samu dace. A kira sallah. Allah ya ba mu ladai. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya mana afuwa, ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, musamman abin da ya shafi Kashe-kashe da satar mutane da zubar da jini, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa da kuma talauci da yunwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana. Allah ka azurta mu, ka ciyar da mu, Allah kai ne mai ciyarwa. Allah ka yalwata mana, ka ƙara mana arziki ya Ubangiji. Ka sabkan mana da farashi, musamman farashin abinci da sauran kayan masarufi. Allah mai iko ne akan haka. Allah kai ne almusayyir. Allah ka sabkan mana da farashi. Allah ka kare mu daga fadawa cikin bala'i na yunwa. Allah kare mu daga fada cikin bala'i na talauci. Allah kai mai jin roƙon bayinka ne. Allah ka azurta mu da azurtawarka. Sannan addu'a ta gaba, Allah muna roƙonka ka kare mu daga fadawa yanayi na wahalar man fetur ko tsadar shi, wanda kamar yadda muka ji labari waɗansu jihohi tuni an fara dogon layi, kuma har ma lita ana magana ta kai ₦1,000, wani wurin ma har 2,200. Tashin man fetur fitina ne, domin yana daga cikin abubuwan da suka taimaka tsadar kaya ta ƙara yawa. Domin duk inda za a yi waɗansu kaya to sai zirga-zirga ta shiga ciki. Duk inda zirga-zirga ta shiga ciki kuma man fetur ya shiga ciki. Su kuma masu yin kayayyaki, masu kasuwa, dole ne a cikin lissafi sai sun sanya zirga-zirga ɗin nan a ciki. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya yalwata mana shi kuma ya saukan mana da farashinsa. Allah ta'ala ya warware 'yan matsalolin da ake fama da su a wannan ɓangaren, ta yadda man fetur ɗin nan zai wadata ga al'umma cikin sauƙi. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta ƙarshe shine mai ta addu'a Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Ya ku mutane, kar ku yi burin Allah ya kawo yaƙi, kar ku yi fatan Allah ya kawo yaƙi. Manzo Allah ya ce ku ta roƙon Allah zaman lafiya, domin zaman lafiya yana ɗaya daga cikin manyan ni'imomin da Allah yake ma bayansa a bayan ƙasa. Shi yasa Bahaushe da cikin hikima irin tashi yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ɗaya daga cikin sarakunan mu ma ya ce kai ya ba fi zama sarkin. Zaman lafiya duk yadda yake, kar ka raina shi. Ba za ka gane darajar shi da muhimmancinsa ba sai lokacin da ka rasa shi. Mu roƙi Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Tabbas al'umma tana cikin yanayi, tana cikin matsi, tana cikin takura. An samu kai a ƙasar nan wani irin yanayi wanda ba mu taɓa samun kanmu a irinsa ba. Farashin kaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya dinga ninninkawa, ya dinga ninninkawa, har sai da aka wayi gari farashin kaya ya ƙure abin da ke aljihun mutane. Domin da yawan mutane yanzu a ƙasar nan abin da ke shiga aljihunsu bai isa su yi rabin rabin hidimar da ke kansu. Mutane ba sa iya cin abinci, mutane ba sa iya sayan abinci, ba sa iya sayan magani, ba su iya kula da ilimin 'ya'yansu. Komi yana neman ya tsaya cak a ƙasar nan, don ba abin da ke yiwuwa sai da kuɗi, kuma ba kuɗi. Yau an wayi gari a ƙasar nan mutane suna cin dussa a matsayin abinci. An wayi gari yau a ƙasar nan yara da yawa yunwa ta kama su, ta yadda inda za a buɗe ƙirjinsu za ka iya ƙirga ƙasusuwan ƙirjinsu. Irin hotunan da shekarun baya muke gani yadda yunwa take kama yara a ƙasar Somaliya ko Ethiopia ko waɗansu ƙasashe wanda bala'i ya faɗa ma wani yunwa.
Yau wannan abin ya zo Najeriya. So kun ga ana cikin yanayi, ana cikin yanayi, ana cikin kunci, ana cikin damuwa. Shi kau ɗan adam a ɗabi'arsa, duk idan matsatsi ya yi matsatsi, to dole sai ya yi reacting. Dole ne wannan. Wannan ya sanya waɗansu ke da tunanin a zo a motsa, a fito a nuna ma gwamnati cewa ga halin da bayan Allah suke a ciki. Ta wace hanya? Ta hanyar yin zanga-zanga. Shi tsarin dimokuraɗiyya wanda shi ya ɗora waɗannan shugabannin a sama, duk wani shugaba da ke ƙasar nan yanzu ta hanyar dimokuraɗiyya aka ɗora shi, tun daga kan shugaban ƙasa har gwamna har 'yan majalisa, dimokuraɗiyya ta ɗora su, zaɓe aka yi ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. To shi tsarin dimokuraɗiyya ɗin a cikin tanade-tanaden shi shi ne ya ba 'yan ƙasa dama in sun ga wani abu a wajen gwamnati wanda ba daidai ba, daga cikin hanyoyin da za su bi su gaya ma gwamnati kaza ba daidai ba ne ba, akwai fitowa a yi zanga-zanga ta lumana. Wannan haka tsarin ya ba da. Don haka duk wanda yake magana akan wannan zanga-zangar da ake cewa za a yi, ba yana magana akan shin ya halatta a yi zanga-zanga ba ne ba ko bai halatta ba. Galibin malaman da duk suke magana ba kan wannan suke magana ba. Galibin malaman da suke magana suna magana ne a zanga-zanga a wajen ɗan Najeriya da abin da tarihi ya nuna na zanga-zangar da ake a Najeriya. Galibi ba a cika yin zanga-zanga a kwashe lafiya ba. Sannan dai idan ka ce mutane su fito a ƙarƙashin tsarin da ba jagoranci, a ƙarƙashin tsarin da ba a san ko su wane ne za su tafiyar da wannan al'amarin ba, to komi na iya faruwa. A ƙarƙashin wannan, ɗan uwa musulmai, ba maganar a yi zanga-zanga ba ne ba ko kar a yi zanga-zanga. Ni abin da nake gani ya fi zama a ala shi ne mai ta'adda mu dai Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya. Ma'anar wannan shine ko da za a yi zanga-zanga ko ba za a yi zanga-zanga ba, Allah ka bar Najeriya cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ko da ta kama an yi zanga-zangar, 'yan zanga-zangar su fito su yi zanga-zanga, amma Najeriya tana zaune lafiya. In ma ba za a yi ba, Najeriya dai ta zauna lafiya shine burinmu, shine abin da muke addu'a a kai. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka kare mu daga faɗawa cikin yanayi na ruɗu da tashin hankali. Allah kare mu faɗawa cikin fitintunu da kashe-kashe da zubar da jini da sauran ayyuka wanda ba su dace ba. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗansu bayanai na waɗansu abubuwa da suka faru a waɗansu ƙasashe zai taimaka mutane su ɗan fahimci halin da ake ciki, su fahimci yadda abubuwa suke kasancewa idan an samu wani irin yanayi irin wannan. Zan ba da misali guda biyu wanda waɗansu bayan Allah wanda su suna da experience akan abin suka faɗa. Lokacin da aka yi zanga-zangar Sudan, ai akwai 'yan Najeriya da yawa wanda a Sudan suke karatu a lokacin. Amma yau kaga duk sun dawo gida, karatun bai yiwuwa saboda ba zaman lafiya. Lokacin da aka yi wannan, mutane suka fito, sai ya zamanto ƙasar ta dare biyu. Masu da'awar shugabancin ƙasar sun zama biyu. Har yanzu kuma haka ake tafiya. Abin da ya jawo zanga-zangar Sudan biredi ne, saboda kun san Laraba suna mu'amala da biredi sosai. Biredi ne kuɗin shi ya ninka. Kamar misali a ce ana sayar da biredi ₦100, sai ya koma 200. Shi ne zanga-zangar da aka fara a Sudan. Aka fito aka yi ta zanga-zanga, ba a yadda ba an ƙara kuɗin biredi, sai an rage, sai an rage. Daga nan waɗansu suka ce ma a kori gwamnati, sai zanga-zanga ta ɗore har aka kawo inda ake. Yanzu a Sudan wannan biredin da yake ₦100 yanzu ya koma 200, misalin da na ba da, yanzu ₦2,500 yake. Kun gane abin da nake son in nuna?
Yau wato yanzu ya lullunka. Misali na biyu, akwai ba shugaba har yanzu. Abu na biyu, misali na biyu, akwai wani bawan Allah ya yi karatu a Sudan. A lokacin yana jami'a yana karatu a can. Akwai wani malaminsu wanda ya karantar da shi a can. Profesa ne. To har bayan ya baro jami'ar sun ci gaba da magana ta hanyar waya da sauransu. Sai da nan kawai sai malamin nan nashi bayan an yi wannan abin sai malamin nan ya kira shi a waya. Yake ce mashi bayan sun gaisa yake ce mashi, don Allah ka taimaka min ka ɗauke ni aiki a makarantarka. Shi wannan bayan ya dawo ya zo ya kafa makaranta, ba jami'a ba ce ba, secondary school ce, private school ce. Sai wannan professor yake cewa da Allah ya ɗauke shi aiki a makarantar shi, ma'ana ya baro su nan ya zo nan ya zauna ya ɗan samu inda zai raba, ko a nan makarantar ne a ɗauke shi aiki. Idan kuma babu wuri a makarantarka, don Allah duk inda za ka ɗan samu aiki inda zan zo in raba, ka samu aiki in zo in raba, saboda muna aikin ya tsaya. Mun gane? To kaga wannan shaida ce daga waɗanda su sun gani. To wannan ya sanya muke cewa abu a hankali, a yi taka tsantsan. Amma dai jigo a gaba shine mai ta addu'a, mai ta yin addu'a Allah ta'ala ya fidda mu daga wannan hali na tsanani wanda muke a ciki. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. Waɗannan shugabanni namu, Allah ka tursasa musu yin adalci a kanmu. Allah ka tursasa musu yi abin da ya kamata a kanmu. So kaga wannan janibi kenan. Janibi na biyu, shugabanni yana da kyau su fahimci menene shugabanci a musulunci, inda su musulmai ne, shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne. Har ma da aka zo ana yin kamfen cewa aka yi a zaɓi musulmi da musulmi. To a tunda musulmai ne ya kamata su fahimci yaya mai addinin musulunci ya ce game da shugabanci. Sannan yana da kyau su fahimci mai shugabanci, mai dimokuraɗiyya ta ce game da shugabanci. Abin da ke sanyawa kuke ganin talakawa suna ƙara harzuka kullum a ƙasar nan, kuma shugabanni in ba su canza wannan tsarin ba, to kullum faɗa za su dinga yi da talakawansu. A tsarin musulunci, idan ƙasa ta sami yalwa, ta samu arziki, to kowa ke samun wannan arzikin, kowa ke jin daɗin arzikin. Idan aka samu matsala, Allah ya jarabci ƙasa, aka shiga yanayi na wahala, na rashin kuɗi, to a tsari na musulunci kowa ke shiga wannan wahala. Ai mun je da shi sai na Umar suka yi shugabanci lokacin da aka yi yunwa, da irin yadda su suka dawo suna rayuwa, da yadda manzon Allah yana shugaba amma gidansa za a wayi gari ba a ci abinci ba. To idan da talakawa suna ganin wahalar da suke ciki, su ma shugabannin suna cikin wannan wahalar, wallahi da tension ɗin bai kai yadda yake ba yanzu. Amma sai talakawa suka ga shugabanni suna jin daɗi, suna yin duk abin da suka saba yi ba canji. To ya za wannan shugaban ya fito ya ce jama'a ku yi haƙuri, an shiga yanayi, za a gyara ko za a yi kaza? Ai abin da ya kamata a ga kowa yana wahala. To shugabanninmu kullum su kaɗai suke jin daɗi, daga su sai 'ya'yansu. Talakawa kullum suna shan baƙar wahala. Kuma jin daɗin jin daɗi na almubazzaranci, jin daɗi na wuce iyaka. To irin wannan shi ke haɗa shugabanni da talakawa. Kamar yadda na ce kuma idan ba su canza wannan tsarin ba, To kullum faɗa za su dinga yi da talakawa. Irin wannan yanayin shine ya so ya shafi malamai. Malamai su ne magada annabawa. Sai ana cikin wahala, sai mabiya su ga su malamai suna jin daɗi, su kuma suna shan wahala. To ya za a malami ya fito ya ce ma mabiya, ku yi haƙuri, Allah zai kawo mafita? Amma da sun ga ƙila shi ma malami yana share irin wannan wahalar da su, da sun ɗan samu sauƙi damuwar da ke cikin zukatansu. Ala ta halin dai, mu koma ma Allah mai girma da ɗaukaka ga baki ɗayanmu, da mu da shugabannin, da mu da malamanmu, duk mu koma ma Allah mai girma da ɗaukaka, mu ƙasƙantar da kanmu, mu nuna cewa ba mai yi sai Allah. Mu roƙi Allah ta'ala ya fitar da mu daga wannan hali da kuma yanayi. Amma ko shakka babu, abin da ya fa'ala shine mu ta addu'a Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu dawwamammen zaman lafiya, ko da zanga-zanga ko ba zanga-zanga. In za a yi zanga-zanga, to Allah ya sanya a yi zanga-zangar ta zama alkhairi ga ƙasar nan, kar ta zama cutarwa ga ƙasar nan. In kuma ba yi za a yi ba, to Allah ta'ala ya sa hakan ya zama alkhairi ga ƙasar nan, kar wannan kuma ya zama ya cutar da ƙasa. Allah kuma ya yaye mana wannan hali na kunci da takura da damuwa wanda muke ciki. Allah ta'ala shine mai iko akan haka. A ƙarshe, akwai wani bawan Allah wanda ya roƙe mu mu sanya shi a cikin addu'a, yana da buƙata a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Mu taya shi da addu'a, mu roƙi Allah ta'ala, Allah ya sanya, Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗauka, kai ne mai biyan buƙata, kai ne mai karɓa addu'o'in bayanka. Allah, karɓa mana addu'ar mu akan wannan bawa naka. Ya Allah, ka sanya mai mafita, Allah ka biya mai buƙatunsa na alkhairi. Dukkaninmu muna da buƙatu a wajen Allah. Allah kuma ya san buƙatar kowa. Allah ka biya mu kowane ɗaya daga cikin mu buƙatunsa na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.